Crypto Solutions, da fatan 'yan uwa kun tashi lafiya, da fatan an yini lafiya, da fatan Allah da za kwana lahiya. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya buda mana, ya sa ma fafutukan mu albarka. To jama'a, as usual dai, yau mun ƙara leko muku wani coin wanda muna mata kyakkyawan zato za ta ba da mamaki, za ta ba da abubuwan da ba a tunani, jama'a. So da ita wannan coin ɗin, da yardan Allah, Allah ya sa da mai suna S-coin, wato smart coin kenan. Daga jin sunan ma smart, to kun san fa Allah da za a abubuwa ne smartly in Allah da, ba tare da cuta ba, ba tare da cutarwa ba, bayan da wato mutane da yawa suke rug pulling na project a kwanan nan ba. Wannan project ne da in Allah da ya zo fa ya zauna ne, ya zo ya solve abubuwa ne, ya zo da use cases nasa ne kaca kaca, jama'a. Saboda haka wannan project din, kamar da na gaya muku, use cases ɗinta shi ya zo da ita ne, ba wai a'a sai an fara project ɗin bane za a'a, ya zo da ita ne, yana nan ne yana son ya wato one of its use case shine ya solve issues na wato education da yake wato damun ƙasar Najeriya in particular da ma duniya gaba ɗaya. Wannan project ɗin ba ƙaramin project bane. Zai zo ne ya amfani da wato wannan coin ɗin, za a dinga amfani da shi ana biyan kuɗin makaranta, ana biyan kuɗin makaranta ta hanya mai sauƙi, kuma a dinga wato samun a biyan buƙatu na makarantu sosai sosai. Banda wannan kuma fa, wannan fa wato wani babban ma use case nata kuma shine ma fa transportation fa, wanda wato wannan za a dinga amfani da shi na hada-hadan tafiya. Kamar da kuka sani, kullum a kowane rana ana samun mutane da yawa da suke wato tafiya daga nan zuwa nan, daga wannan jihar zuwa wata jihar. Wannan token ɗin to za a dinga amfani da ita wajen wato transportation fee, ana wato biyan kuɗin tafiya da safara dai gaba ɗaya dai. Wannan token ne wanda gaskiya jama'a, wanda in dai mutum ya yi ƙoƙari ya siya wannan token a lokacin da za a fito da ita a su wato Pancake Swap da dai sauran wajajen da za a yi siyan wannan coin ɗin, mutum ya ƙoƙarin mallake ta, to gaskiya fa za a samu alkhairi. Saboda a haka ma yanzu akwai investors da dama wanda sun riga da sun hau kai, suna jira ne kawai a fara hada-hadar nan. Saboda haka jama'a, kowa fa yi ƙoƙari ya samu wannan token ɗin mai suna S-Coin. Saboda fa S-Coin fa, babban ma project ɗinsu fa shine fa nan da shekara 5 fa ana sa a samu S-Coin Airline, wato jirgin sama ne wanda zai dinga tafiya ko ina, yana wato ana amfani da kuma wato shi S-Coin ɗin, kuma ana kuma wato gaskiya a biya da shi da komai. Wannan kaɗai ma zai kawo wato babban canji a wannan al'amari na wannan token ɗin. Jama'a, wannan token ɗin fa token ne wanda gaskiya yana da tsari sosai, wanda kamar hoton da kuke gani, su wato abin da suke so su yi, su building wato smart cities, wato smart education, wato smart transportation. Kai, wannan token ɗin ba token ɗin wasa bane, jama'a. In dai da hali mutum kana ganin wannan project ɗin, ka yi whoop, ka yi whoop. Za mu ba ku wato details yanda fitowansa da za yi a kasuwa. Yanzu haka dai bai shiga kasuwa da kowa da kowa zai samu ba, amma ana fito da wato abubuwa, za mu ƙara sake muku wata bidiyo mai amfani wanda kowa zai iya gani kuma ya ga yanda zai siya wannan abubuwan. Wannan tambarin su kenan mai suna S-Coin. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah sa mu dace. Wannan dai mun baku shine tukunna, mun ɗan latsa muku ne a baki, saboda a lokacin da ya fito fa za ku sha mamaki. So shi yasa muke baku labarin ta tun yanzu, kowa ya tanada kuɗin sa saboda siyan wannan token ɗin. Allah ya taimake mu, Allah sa mu dace. Kar ku manta, mu ne naku Crypto Solutions a koda yaushe. Kar ku manta ku yi subscribe ga wannan YouTube channel ɗin, saboda a samun biyan bukatun ku shine farin cikin mu. Mu kuma ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alaman wato ƙararrawan duk wani wato alaman wato bell ɗin nan na ƙararrawa, saboda duk lokacin da wato aka sake coin za ku dinga samun ta wato ba tare da ɓata lokaci ba. S-Coin, smart education, smart transportation. Allah ya taimake mu, ya sa mu dace.